Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, kuma dai zuwa cikin bidiyon.
Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahumma rabbi, yau bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda za ka yi amfani da ChatGPT, da ka yi amfani da shi cikin yarenka na Hausa ba tare da amfani da yaren Ingilishi ba, kuma i baka dukkanin wani hoto da kake buƙata i baka, insha Allahumma rabbi, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da farko dai za ka shigo cikin Play Store ɗinka, sai ka yi download na shi wannan application na ChatGPT kamar haka. Gashi nan za ka ga da farko gashi nan ina fara rubuta, gashi nan ya nuno kan ChatGPT gashi nan. To ni gashi da ike na riga na yi download ɗinsa. Idan kun zo nan za ku ga ya nuna muku installing ne, ma'ana install. To ni da ike na riga na yi download ɗinsa, shi yasa ya nuna mun update, saboda ina buƙatar a yi masa update. To yanzu zan taɓa update ɗin domin in yi masa update. Ku da kun zo nan gurin yadda kuka ga na taɓa ɗin nan zan yi masa update, ku za ku ga ya nuna install ne idan ya kasance ba ka da shi. Idan kuma kana da shi, to kai tsaye za ka taɓa open ne kamar yadda idan ya gama download ɗin za ku ga ya nuna. To da zarar ka gama yo download ɗinsa, kai tsaye idan ka duba daga ɓangaren hannun damanka gashi nan za ka ga gashi nan ya rubuta open, ma'ana ka taɓa ka shiga. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buƙatar shi ma a yi masa rajista, saboda ni na riga na yi download ɗinsa tun farko, na kuma riga na yi rajista tintini. Kuma idan ka tashi yin rajista za ka yi rajista da Gmail ɗinka, ya fi sauƙi, ko email ɗinka. To bayan ka yi rajista zai buɗo ma fuska kamar yadda kake gani a haka ɗin nan. To idan ka duba daga nan gashi nan wajen searching ne aka ya ce ask anything, ma'ana ka tambaye shi kowanne abu. Sau da dama mutane sukan ce ai ChatGPT baya jin yaren Hausa, ko ka yi mai da Hausa ba zai ji ka ba, kuma ba zai san abin da kake nufi ba ko kake so a baka ba. To a yanzu insha Allahumma rabbi zan nuna mana yadda za mu yi amfani da shi cikin yaren Hausa. To da zarar ya nuna ma fuska kamar nan, sai ka rubuta ina so na yi magana da yaren Hausa. To kana gama rubuta kamar haka sai ka taɓa wannan alamar kibiyar. To gashi nan za ka ga gashi nan zai watso ma rubutu kamar haka: "Lafiya, zan iya taimaka maka da Hausa, menene kake so mu tattauna a kai?" To kun ji ko? To kaga ya bamu okay ɗin, eh, za mu iya magana da shi da yaren Hausan. "Lafiya lau, zan iya magana da kai da Hausa, ta yaya zan taimaka maka?" To kaga yanzu ya bamu hanya, eh, na ce eh lallai za a iya yin magana da shi da Hausa. To yanzu sai mu rubuta wani abu da Hausa mu ce muna so ya bamu shi kamar haka. Kamar mu ce muna so ya bamu hoton wani babban mutum ko.
Ko wata babbar mace, sai mu rubuta kamar haka. To gashi yanda na rubuta, na ce ina so ka bani hoton babbar mace tana tsaye ita da mijinta shi ma babba. To kana gama rubuta kamar haka, sai ka sake taɓa wannan alamar kibiyar. To sai mu jira. To gashi nan, zan iya taimaka maka da haka don in samar da hoton da ya fi dacewa da ka iya gaya min wasu cikakkun bayanai kamar siffar ko kamanninsu, launin fata, tufafi, girma da sauransu. Ko suna cikin wani yanayi na musamman, misali a gida, a waje, a bikin aure. Kamar menene yanayin hoton na gaske kake so, ko kamar zane-zane mai ɗauke da salo, katun, fenti da sauransu. Idan kana da hoton kanka ko irinsu da kake so, za ka iya turo min kuma in yi amfani da shi. To bara mu rubuta mai wannan, tunda yanzu kun ji ga bayanan da ya bamu, sai mu ce ina so ka bani hoton mace ƙatuwa tana tsaye da mijinta. Tana tsaye da mijinta siriri a cikin gida. A cikin gida suna cikin nishaɗi. To bayan mun gama rubuta kamar haka, za mu sake taɓa wannan kibiyar. To gashi nan getting started, gashi nan yana yi mana processing na image ɗin da muka tambaye shi, ma'ana yana mana processing na hoton da muka tambaye shi muke so, sai mu jira mu ga sakamakon da zai bamu.
To alhamdulillahi, kun ga kamar yadda muka buƙaci, muka ce ina so ka bani hoton mace ƙatuwa tana tsaye da mijinta
Siriri a cikin gida suna cikin nishaɗi. Ka gansu? Gashi an bamu hoton kamar yadda muka tambaya. To kamar haka ne za ka riƙa tambayarsa kowane irin hoto kake so zai iya baka. Kamar yanzu za mu sake yin copying ɗin wannan ɗin, mu sake yin paste, mu sake ganin me zai bamu. To insha Allahu rabi, idan kana mai haka kowanne irin hoto kake so za ka, kuma gashi ya bamu hoto clear, hoto mai kyau gashi. To idan kana so ka yi download ɗinsa, gashi nan sai ka taɓa save. Shi kenan ka yi download ɗinsa, ka sauke shi a gallery ɗinka. Idan kuma sharing kake so ka yi a wata social media, ko Facebook ko Twitter ko TikTok ko ma dai menene, gashi nan sai ka taɓa wajen sharing. Amma ni yanzu da yake saving zan yi, zan taɓa wajen saving kamar haka. To shi kenan ka riga ka yi saving ɗinsa. Alhamdulillahi. To kamar haka ne za ka tambayi ChatGPT da kowane irin yare ne ma, ba ma Hausa ba, kuma zai baka abin da kake so cikin yardar Allah ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan shine yadda ake yin amfani da ChatGPT cikin yaren Hausa ya baka kuma dukkanin abin da kake so ba tare da ɓata lokaci ba.